Barka da zuwa sashen Algaita Media TV. Idan kun kasance sababbin zuwa ne a cikin wannan tasha tamu, to ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka kasance ko kin kasance kina cikin wannan tasha, to ku danna mana like sannan ku sharing ku yi mana comment domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Ku kasance da tashoshinmu guda biyu, Algaita Media TV da kuma Farin Ciki Hausa Novel. Mun gode da goyon baya.
Ki tabbatar da so Allah ne ke saka wa bawansa, ki bani maganin.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum, littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad Matar J. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin in dai likita ne, to ita kan burinta ya cika. Babu abin da bata yi ba wajen ganin ta mallake Aliyu. Yau dai kam gashi Allah ya cika mata burinta, ta mallake Aliyu a matsayin miji. To kamar yadda mama ta ɗauki alkawarin kaiwa su Aliyu abincin rana da na dare, yau ma hakan ce ta faru. Dawowar Bilkisu daga makarantar da take koyarwa kenan, mama ta ajiye mata babban tire tare da faɗin: "Na san kin gaji, amma yi haƙuri ki miƙa wa Samira wannan. Idan kika dawo sai ki huta baki ɗaya." To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Dahuwar Mutum kashi na 42. Fuska Bilkisu ta ɗan ɓata tare da turo baki, sam ta tsani wannan kai abincin da mama take sa su. Samira ba ta da mutunci kuma sam bata san mai kyautata mata ba. Samira gani take yi kamar ana yi mata abu ne don ana jin tsoronta. Kullum za a kai mata abinci sau biyu, amma bata taɓa kaiwa ta ce ta gode ba ko kuma ta nuna jin daɗinta. Sannan tsawon kwanaki 5 ɗin da aka yi ana kaiwa Samira abinci, bata taɓa wanke kwanukan ba, haka za a je a ɗauko kwanukan da datti. Bilkisu ta riga ta san cewa ko da ta roƙi maman ta barta ta huta, ba za ta bar ta ta huta ɗin ba. Hakan ne ya sanya Bilkisu ta ɗauki tire ɗin rai a ɓace ta fice daga cikin gidan domin ta kai shi gidan Aliyu. A tsakiyar farfajiyar gidan Hajiya Kaka ce take amsa waya. Zuwan Bilkisu ya yi daidai da gama wayar tata. "Ina za ki je da tsakiyar ranar nan?" Bilkisu ta yi tambayar bayan ta dakata a lokacin da take kallon Hajiya Kaka. "Ban sani ba innar mu, ke idan kika tashi naki gantalin faɗa min inda zaki kike yi, Allah ya baki haƙuri, na ƙin haƙura ɗin. Ni Hamza ya zo ya mayar da ni gidana. A ce fita ma ba za ka fita cikin salama ba sai an sa maka idanu. Anya ko kuna so ku kwanta a kabarin ku lafiya?"
Baki da tunanin kirgewan bugu na ruhina da zuciya.
Ko da Hajiya Kaka ta ci gaba da wannan masifa, tuni Bilkisu ta riga ta fice ta tafi inda za ta. Kamar dai kullum yadda ta saba, ta kai kimanin kusan minti 2 a tsaye kafin Samira ta buɗe ƙofar cikin yauƙi. Shiru ne ya biyo baya na kimanin 'yan mintuna a tsakaninsu, kafin daga bisani Bilkisu ta buɗe baki da ƙyar ta ce gashi. Samira ba ta tanka mata ba, illa kawai hanya da ta bata alamun ta wuce. Kamar za ta fashe haka Bilkisu ta shiga falon wanda aka tsantsare shi da dukiya, don ma dai falon ba shi da faɗi, wasu kayan ba su samu guri ba, a matsa suke babu sakewa. Tana ƙoƙarin fita daga falon ne Aliyu ya shigo falon. Sanye yake da jallabiya ashkala mai walƙiya, a maimakon ya bata hanya sai ya tare hanyar yana kallonta. Yau kimanin kwana 7 kenan Aliyu bai sanya Bilkisu a idanunsa ba. Lokacin da zai shiga da safe ya gaishe da mama, a wannan lokacin ita kuma ta tafi makaranta. Lokacin da zai dawo da daddare, ita kuma tana ɗakin Hajiya. Shi kuma Aliyu baya son tambayoyin yaya uwarka ta haife ka. Wannan dalilin ne ya sanya shi baya shiga ɗakin Hajiya. "Ina wuni?" Kamar za ta yi kuka haka ta yi masa gaisuwar. Bai amsa ba, kuma dama ta san ba zai amsa ba. Haka kawai sai ta ji hawaye na sauka daga cikin idanunta. Dalili kenan da ya sanya shi rungume hannayensa akan ƙirjinsa yana tsaye yana kallonta. Samira ma haka ta tsaya tana kallonsa cike da kishi. "Me ya faru?" Aliyu ya tambaya a hankali, ba ta amsa masa ba, illa kawai sai dai hannunta da ta kai kan fuskarta tana share hawayen da yake zuba daga cikin idanunta. "Ina jinki." Nan ma shiru tai bata amsa masa ba. "Ba kya son kawo abincin ne?" Kai ta ɗaga masa alamar e, bai ce uffan ba, illa kawai ya ɗan janye jikinsa gefe guda alamun ta zo ta wuce. Duk yadda ta takure kanta wajen wucewar, amma hakan bai hana jikinta ya taɓa nashi ba. Samira da ke tsaye tana jin su gami da kallon su ta ja dogon tsaki tare da komawa kan kujera ta zauna. Cike da matsanancin jin haushi ta bi bayan Bilkisun da kallo. A ɓangaren Bilkisu kuwa hawaye ne suka ci gaba da zarya a kan kumatunta wanda bata san dalilin fitowarsu ba. A lokacin da Bilkisu ta koma gida, Hajiya Kaka ce ke ƙoƙarin buɗe ƙofar ɗakinta. Ta juya tana kallon Bilkisu tare da faɗin, "Ke uwa, Ba ki faɗa min rana ake yi haka? Rana kamar ta gashin shege, ƙila dai ruwa za a yi zuwa anjima. Kin ga da na shakunar gidan Alhaji Shehu, subhanallahi, inna lillahi, la haula wala quwwata. Yanda kika san suna makotaka da jahannama. Bilkisu ta ɗan murmusa kaɗan kafin ta ce, ai kuwa na faɗa miki Hajiya kika ce ina ruwana. Anya kuwa uwa, ke ma kin fara koyon hali irin na Aminatu ko? To idan kina son kwanciya cikin kabarin ki lafiya, to ki daina ƙarya. Uffan Bilkisu bata cewa Hajiya Kaka ba, ta wuce abinta. Hajiya Kaka ta ci gaba da cewa yarinya ce tunda ta fara wannan citin Fatima ɗin, kullum cikin baƙin rai take. Kamar ni ce na aike ta, cewar Hajiya Kaka ta faɗa a daidai lokacin da ta yi nasarar buɗe ƙofar ɗakin nata ta shige. A ɓangaren Bilkisu kuwa ruwa ta watsa haɗe da yin sallah, ta ɗan ci abinci kaɗan ta kwanta bacci. Aliyu da ke zaune yana cin abincin da Bilkisu ta kawo, ya kalli Samira wadda take ta basarwa kamar dai zai yi magana sai ya fasa. Ita ma ganin Aliyun bai yi niyyar ta ɓeran ta ɓari ba, miƙewa ta yi zuwa cikin ɗaki a fusace tare da turo ƙofa gam. Kan gado Samira ta faɗa cikin ƙunar rai tana laliban lambar Laila, ita ce tasu ta zo ɗaya. Amma cikin rashin sa'a bata samu lambar Lailan ba. Dalili kenan da ya tilasta mata buɗe datar ta, sannan ta shiga wani shafi mai suna matsalolinmu, ta fara rubutu kamar haka.
Ka canja launin kowane ɗan adam misali ne.
Assalamu alaikum. Don Allah ina so a ɓoye sunana, sannan a tura min wannan zuwa cikin group domin mutane su bani shawara. Duka-duka kwana na 5 da yin aure, amma har na fara fuskantar matsala. Wata mata ce da yara suke neman shigar min hanci da kudindine. Ba su da dangantaka da mijina, amma ta mallake shi komai sai da shawarar ta yake yi, sannan kuma baya saba umarninta. Ko matar mahaifinsa baya girmama ta kamar yadda yake girmama waccan matar, tamkar ita ce ta haife shi. Sannan ba ni da sirri tsakanina da mijina, sai ina tare da mijina sai ta turo min yaranta 'yan mata wai da sunan kawo min abinci.
Kirgewan bugu na ruhina da zuciya ka harbowa in ta ganki.
Tana gama rubutawa ta tura tare da addu'ar Allah ya sa a duba saƙon nata akan lokaci. Aliyu ko yana gama cin abincin nasa ya fice ba tare da ya waiwaye ta ba. Ya fahimci kamar ba ta shan inuwa ɗaya da su Bilkisun. Kamar yadda Bilkisun ita ma ba ta son shiga sabgar Samira. Minti zuwa minti Samira ke duba saƙon nata ko an karɓe shi a cikin wannan shafi. Amma ba a karɓi saƙon Samira ba har ya zuwa ƙarfe 5 na yamma. Sai bayan kimanin ƙarfe 5 sannan aka karɓi saƙon na Samira. Tana ganin an karɓi wannan saƙo nata kai tsaye sashen tsokaci ta shiga. Ta fara duba tsokacin da mutane suke yi. Mafi yawan mutanen da ke bata shawara suna bata shawara ne akan kada ta yarda ta yi maganin su tun da wuri, musamman ma yaran da ake turo mata da sunan kawo abinci.
Dama na samu sanke yanzu idanuwa su bar.
Nan take Samira ta ji wani ƙwarin gwiwa ya shige ta, ta fara tunanin yadda za ta fitar da mama da iyalinta daga cikin rayuwarsu. Kimanin ƙarfe 7:30 na safe, Bilkisu ta fito da takardun da ta shirya na test ɗin da ta yi wa yara na makaranta. Bilal a tsugunne yana goge mashin ɗinsa. Hajiya ta fito. Ina kwana Hajiya? Bilal ya faɗa hankalinsa na kan abin da yake yi. Ban gan shi ba, Hajiya ta bashi amsa, ta ɗora da cewa, da ban fito ba ai ba gaishe nan za ka yi ba. Yanzu dan Allah idan abin na kai da kitso ne ai har ɗaka ya kamata ka je ka gaishe ni. Hajiya na shiga fa, na je na tarar da ke kina bacci. Ni ban san bakar ƙaryar tsiya. Kai da Amadu ai ba ku so ku kwanta kabarin ku lafiya. Kana ganin yaron nan har sai in kwana 3 bai zo ya gaishe ni ba, kamar ba ni ce na ci kashinsa da fitsarinsa ba. Hajiya ke ma idan kina so ki kwanta kabarin ki lafiya, to ki riƙa faɗin gaskiya. Kullum yaya Amadu sai ya shigo gidan nan dan ya zo ya gaishe ki. Cewar Natu ta faɗa a lokacin da take fitowa daga ɗaki. Hannayenta rungume da littattafanta. Wace ce kuma waccan uwa? Hajiya ta faɗa tare da kallon Bilkisu. Aminatu ce, Bilkisu ta bata amsa. To me take cewa? Cewa ta wai yaushe zaki koma gidanki? Cewar Bilal ya faɗa a daidai lokacin da yake tayar da mashin ɗinsa. Me yake cewa uwa? Hajiya Kaka ta ƙara tambayar Bilkisu. Dariya Bilkisu ta yi a daidai lokacin da take hawa mashin ɗin suka fice ba tare da ta ba wa Hajiya Kaka amsa ba.
Ki bar tsaki ki daina.
Natu ma rufe gate ɗin ta yi tare da ficewa don samun abin hawa. Duk yadda mama ta kai da kawar da kanta wajen rashin mutuncin da Samira take yi, abin da Samira ta yi yau ya ɓata mama rai matuƙa. Natu ce yau ta kai mata abinci, amma sai ta dawo da abincin wai ba za ta karɓa ba. Tare da kashedin kuma kada a ƙara kai mata. Abin na matuƙar yi mata ciwo idan ta tuna, amma hakan nan ta nuna wasu Bilkisu bata ji zafin abin da ya faru ba. Bilkisu ma haka ta wuni da takaicin abin a cikin zuciyarta, musamman ma da mama ta hana ta bata amsa daidai da saƙon da ta turo da shi. Ana kiran sallar magariba Sab ya shigo gidan, alwala kawai yayi ya fice bayan ya watsa wa Bilkisu ragowar ruwan alwalar da yake hannunsa. Tana zaune a kan sallaya a ɗakin Hajiya Kaka, ya shigo hannunsa riƙe da plate da kuma ruwan gora guda ɗaya. Bata kalle shi ba, shi kuma dariya yake yi ƙasa-ƙasa.
Ya ce, in dan na watsa miki ruwa ne, tashi kira makar ki kuka. Wane ne wannan kuma? Cewar Hajiya da ta fito daga bedroom ɗinta sanye da hijabi. Daga Bilkisu har sai babu wanda ya tanka mata. Wai ba magana nake yi ba ne kuka yi banza da ni kamar sakarai, ni da ɗakina a zo a dame ni kuma a hana ni wali. Ɗazu ma fa haka kika kawo min wani ƙato ɗakina, kuma yanzu ma kin ƙara kawo min wani ƙaton. Seb ne kawai yake ɗan murmushi, ita kuwa Bilkisu miƙewa ta yi zaune tare da saka hannu a cikin abincin Seb bayan ta zare hijabin da yake jikinta. Hajiya Kaka da ta saki baki tana kallon su, komawa ta yi bedroom ɗinta bayan ta ja dogon tsaki. Kallon juna suka yi a tare sannan suka yi dariya. Me ya same ki ne? Ba komai, ta ba shi amsa a hankali bayan ta kai abincin bakinta. Kin makanki, ya faɗa tare da ɗage kafaɗansa guda biyu zuwa sama. Da me, da kika ki faɗa min damuwarki? Ba wani abu ba ne ba fa, waccan banzar Samirar ce. Wacce? Ya yi tambayar tare da dakatar da cin abincin da yake. Matar Yaya Ali, wai me, kawai rena mana uwa take sanyi, ki manta da ita. Shin Yaya Jebi ya kira ki kuwa?
Ginki sannadin ƙauna, banda na biyinki.
Har yanzu fa, Bilkisu ta faɗa tare da taɓe bakinta. Shiru ya ɗan ratsa tsakani kafin daga bisani ya ce insha Allahu zai kira ki. Ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki ki daina damuwa. Ko ma ya kira yanzu ai babu amfani tunda aikin gama ya gama. Kina son shi da yawa fa, haka ne ina son shi da yawa, amma kila dan shine farkon saurayina kuma shine farkon soyayyata. Kawai Seb ya ce tare da tura mata ragowar abincin da yake cikin plate ɗin. Gobe yaushe? Gobe Juma'a, ta bashi amsa. Ki shirya zan kai ki wani park da aka buɗe a Zaria, za ki manta da duk damuwar nan. Dakatawa ta da cin abincin sannan ta tambaye shi, da gaske? Kwarai kuwa, ya faɗa tare da ɗaga kansa sama alamar A yana murmushi. Kin san Life Better Park? Girgiza kanta ta yi alamar a'a. Ban sani ba, amma dai na ga ana tallarsa a TV. Ya haɗu sosai, to can nake nufi. Tuni ta wangale baki tana dariya tare da faɗin kai ƙanina, amma na gode sosai, ka ce gobe zan ci uban gayu.
So ƙwarai larura ne gun mai shi kamar ibada ne.
Kamar kin sani kuwa yadda duk matan gurin sai sun ji kishin ki ya kama su. Yaushe kenan za mu tafi? Bayan an sauko daga masallaci? Kin ga kenan zuwa ƙarfe 5 mun dawo. Exactly, ta faɗa cike da murna. Amma ba za mu faɗa wa mama asalin gurin da za mu je ba. Me yasa? Ya yi tambayar hankalinsa yana kanta. Bilkisu ta gyara zamanta sannan ta ci gaba da ce masa, ka san ba ta so ina shiga irin waɗannan guraren. Ya ce kuma fa haka ne, sai mu ce mata za mu je gidan Gwaggo Marya. Gaskiya ne, wannan idiyar taka ta yi kyau sosai. Sef, za mu tafi da dambun namanmu kuma zan yi hotuna da yawa a gurin. A tare suka yi dariya sannan suka ɗaga hannuwa ya zuwa sama za su tafa. Sef ya yi saurin janye nasa hannun. Hakan ya ƙara sa su suka ƙara kecewa da wata dariyar. A wannan rana Sef ya kore duk wata damuwa ta Bilkisu ta wannan rana. Hajiya Kaka ce ta fito a fusace tare da faɗin wai biki ake yi ko suna? Kun cika min kunne da dariya kamar wasu wawaye. Ina zaman zamana aka matsa min da dawowa wannan gidan. Babu komai, haihuwa ce ta jamin. Hajiya tamu ni ta Allah in ga annabi ki ga doron bayana, cewar Bilkisu ta faɗa tana dariya. Hajiya Kaka ta kalli Sef tare da tambayarsa, me ta ce? Cewa ta yi ki yi haƙuri, munafiki, ƙarya kake yi. Uwa ɗin ce za ta ce in yi haƙuri? Ita dai ta san abin da ta faɗa, amma ba haƙuri ta ce in yi ba. Daga Sef har Bilkisu dariya kawai suke yi. Bilkisu kuwa ta kalli Hajiya Kaka tare da faɗan, Hajiya ni ɗin ce bana baki haƙuri, wallahi kika yi wa mutum sharri sai dai ya bar gari.
Sai a jikin takobi ko adda.
Me ta ce? Hajiya ta kuma tambaya tana kallon Seb. Miƙewa Seb ya yi ba tare da ya ce komai ba ya nufi ƙofar fita daga ɗakin. Bayan Seb ya fita, Bilkisu ta bi bayansa tana dariya. Ita kuwa Hajiya Kaka ta ci gaba da masifa. Wannan yaron ma ba lalle ya kwanta kabarinsa lafiya ba. A haka kamar mai hankali, ashe munafiki ne. Kalli ka ga yadda duk suka bi suka ɓata min ɗaki. Kai ka rantse nan ɗin gidan uban shi ne, kai tsaye yake yin komai. Binta kuma da kwashe-kwashe da kare da biri duk nata ne. Allah da ya kyauta. Ko da wasa, Bilkisu bata faɗa wa mama Better Life Park za su je ba. Kamar yadda suka tsara da Sif haka ta faɗa wa mama. A wannan rana Bilkisu ko bacci ma kaɗan ta yi saboda ɗokin za ta je Better Life Park.
Tabbatar da so Allah ne ke saka wa bawansa, ya ba shi maganin ciwon zuciya ya bar sa.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Muna ƙara ba wa ma'abota sauraron wannan shiri namu haƙuri.
Masu son su ci gaba da kasancewa da shirin akai-akai, to za su iya danna mana subscribe a sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Algaita Media TV. Muna miƙa godiya da goyon bayan da kuke bamu.